Labari mai daɗi ga al'ummar ƙasar Nijar, Babban Bankin Duniya ya bayyana aniyarsa ta jaddada farfaɗo da babbar madatsar ruwan nan ta Barrage Kandadji da ke jamhuriyar Nijar. A wata ziyara da wakilin Bankin Duniya ya kawo ƙasar Nijar a ranar jiya, inda ya samu tarbe daga Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine. Babban Bankin Duniya dai ya bayyana aniyarsa ta farfaɗo da wannan babbar madatsar ruwa wadda al'ummar ƙasar Nijar suka jima suna ganin cewa ta fara aiki domin samar da wutar lantarki isassa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Babban Bankin Duniya dai a ziyarar da ma'aikatansa suka kawo a ranar jiya, inda ya samu zama daga wakilan gwamnatin CNSP, ya jaddada aniyarsa ta farfaɗo da wannan katafaren babban barrage Kandadji wanda zai samar da wuta isassa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. An tabbatar da cewa wannan aiki idan aka kammala shi, ƙasar Nijar za ta samu isassun wutar lantarki wanda har sai ta iya ba wasu ƙasashe maƙwabta da ke cikin yankunanmu na Sahel.
Shi kuma ganin kwakwaf, idan mutum bai iya ganin kwakwaf ba, to wata rana akwai abin da ke kira kan mai uwa da wabi zai faɗa kansa. Domin wurin ka je ka gano kwakwaf, ka ga me ake ciki, me yake faruwa, wata rana harsashi zai iya yin batan bata kalkal ya faɗo basa kanka. Saboda haka na gani a cikin social media da yawa lokacin da ake kawo mana hari a babban hilin jirgi sauka da tashi na jirage na nan Yamai. A lokacin ko awoyi ba a yi ba, yara da manya da suna ta ƙoƙarin ɗaukan bidiyo da kuma watsawa, wanda hakan haɗari ne ba ɗan ƙarami ba. Saboda haka babban kiran da muke da shi anan shine yana da kyau mu sa ido mu lura. Kai aikinka ɗan farar hula, aikinka shine ka yi wa ƙasarka addu'a. Kuma idan aka ga wani abu ko wani mutum da ya yi wata shiga da ba a yarda da ita ba, ka yi ƙoƙari ka hamzarta ka gaya ma maikwanta mafi kusa da kai. Wannan shine aikin farar hula, ba wai ka zo ka ga ba a ina ne ake halbi, daga ina halshashi ya huto, wai na mutanen me suke yi, sannan ka samu dama ka ɗauka a hoto a salula ka watsa a social media dan dai a ce kai ka riga kowa samu labari. Wannan hatsari ne ba ƙarami ba, jama'a dama. Saboda a lokacin da ake wannan ta'asa, akwai gidaje daga nesa sun kai wajen kilomita nawa. Akwai wani kwastan da yake nan, gidan shi ya kai kilomita nawa tsakanin shi da airport. Harsashi ya je huda a tankin shi na ruwa sama. To kin ga wannan ba ƙaramin hatsari da cikin gidan shi ya fada za a yi samu ya ma ɗaya daga cikin iyayensa illa. To saboda haka muna da kira ga dukkan ilahirin jama'a mazaunan birnin Yamai da kuma dukkan ilahirin Nijar, mutane su kiyaye, su hattara. Wannan ba abu ne ba wanda ke da kyau, saboda a lokacin da aka kawo hari mutane ya kamata su ankara, a bar sojojin wanda suke bisa kan fagen daga. In wani abu kake da shi, kai musu addu'a, Allah tsare, Allah kiyaye. Ita addu'a makami ce na bawa. Saboda haka ba mu da wani makami da ya wuce addu'a. Amma mutane akwai su da gigin kai, akwai su kuma da san gaugawa watsa labari.
Gaskiya.
Saboda abu ne wanda bai kamata ba. To da Allah muna kira mutane a nura, ankara, a kiyaye, a yi wa ƙasa addu'a. Idan aka ga wani abu wanda ba da shi ba, ita ce babbar gudunmawa da ya kamata mutum ya bada a matsayin shi na cikakken ɗan Nijar, ɗan ƙasa. In ka ga wani abu da baka yi da shi ba, ka yi gaggauta ka sanar da hukuma mafi kusa da kai. To su kuma a lokacin nan za su samu su ɗauki matakin da ya dace domin kada wani abu ya faru na asha. Hajiya Maryama.
Godiya muke.
Wannan shine abin da muke ƙoƙari mu dora a kai.
Gaskiya ne.
Sai mu bar 'yan uwa su ma su toha albarkacin bakin su a cikin wannan shiri.
Muna godiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya jama'a duka, Allah ya saka muku da alkhairi. Hajiya Zuwaira, Hajiya Nafisa, dole ne daɗin ne ya min yawa. Hajiya Nafisa, a matsayinki na mai karantarsuwa kuma shugaba ta makaranta guda, ha? Kun san ku ne kuke da me yake tarbiyya, ku ne kuke ba yara tarbiyya. An ce yara manyan gobe. Matasa, kiran da zaki ga dangance da irin waɗannan faɗakarwa da jan hankali da yanzu yanzu ga mun kai kenan, ya kamata mu baki ragama da zaki ci gaba da wannan jan hankali a matsayinki na uwa, kaka, kuma wadda take ba da tarbiyya ga yaranmu.
To, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba mu dai gajiya da miki godiya. Ba mu gajiya da miki godiya saboda gaskiya kin ba mu dama. Kuma kin taɓo muna duk inda yake muna kaikai yau, kin kaikaito muna shi.
Haka.
Wallahi mun gode. To, bisa ga harin da aka kawo semaine passée, sati da ya wuce, aéroport ɗinmu Diori Hamani. Lalle jarabawa ce, musulmi shi Allah yake jarabta.
Jarabta shi.
Kuma wa'yanga abubuwan duka abubuwa ne wanda suke cikin rayuwa ta wanga zamanin da ake ciki.
Haka.
Saboda kin san babanmu ya mari aljani. To ba mu samu aljannu.
Aljannu ma,
To kin gani ko babanmu ya mari aljannai kenan, mu ba mu samu Ɗiya ba za su samu ba ma samu sakuni ba in ba Allah ya gwada mana ba mun samu cikakken inci na kanmu.
Ɗiya ba za su samu Da an ce barewa ba ta gudu ɗanta shi Haka.
Kenan kiran da nake yi ga
Matasa,
matasa. Kiran da nake kira biyu gare ni.
To.
Da matasa da mata.
To.
Na matasa shine kamar irin harin da aka kawo ran nan aéroport.
Hilin jirgi ba,
Hilin jirgi. Lalle mun gani bisa réseaux sociaux abun da suka yi.
Yara da gudu suna
Da gudu suna shiga tare da sojawa lokacin da ake fafatawa.
Sojoji, eh. Haka.
Wannan lokacin da ake buga wannan ba lokacin da wani za ya zowa ne ya shiga cikin hilin daga.
tsaya kusa da Haka.
Saboda sojawan sai ka raba hankalinsu biyu.
Wannan haka take.
In suna so su halbi maƙiyi, suna gudun su halba su same ka. Kin gani?
Allahu akbar. Haka ne.
Amma in tsakanin su ne, daman ta banjama banjam ce, ko ka kashe ni ko in kashe ka.
Gaskiya.
To amma in su yaran samarin suka zo suka shiga, kin gani wasu wasu ya shiga ma sojawanmu.
Ƙwarai ku.
Suna gudun su je su halba, su halbi nasu.
Haka.
To kin gani, to wannan irin abun vraiment yara abun da suka yi ba a ce musu bai yi kyau ba, amma sun sa kansu cikin hatsari.
Haka ne.
To irin kuma wannan a addinance ma baya da kyau. Ka sa kanka ga hatsarin da za a iya jawo maka ka rasa ranka. A addinance ma bai da kyau. Mu conseil guda muke da wanda ga basu, kamar jan hankali guda muke da ga basu. Su ƙoƙarin da za su iya ma soji, ƙoƙarin da za su iya ma gwamnati. Duk mutumin yanzu kamar alal misali an ga mutum da ba a yarda shi ba.
Haka.
Ku gaya ma iko. Kuma kamar yanzu ana fafatawa, wanda ya gudu ya shiga cikin gari, cikin 'yan ta'adda, ku yi damaƙau da shi.
Wannan haka.
Ku riƙe shi, wannan ku riƙe. Amma hilin daga ba naku ba ne.
Gaskiya ne, a taɓa mata.
Saboda kuna sa kanku cikin hatsari. Kuna sa kanku cikin hatsari. Shi kan kanshi babanmu in ya ga balle perdue ta faɗa ma wani cikin ku, ba ya jin daɗi.
Gaskiya ne.
Daman hilin daga haka nan ne, ko ka kashe ni ko in kashe.
Gaskiya.
Haka ne. To wallahi mun yi ma Allah godiya, kuma sojawanmu muna jinjina musu.
Haka.
Muna jinjina musu saboda ƙoƙarin da suka yi.
Haka.
Lalle an kawo maka hari, an zambace ka, amma wanda ya zambace ka bai kai labari ba. Mun gayi wannan kullum, muna gayi.
Sojojinmu. A taɓa
A taɓa musu. Kullum kuma muna gayi, Niger mu ba mutane ba ne masu hitina, ba mutane ba ne masu tashin hankali, amma duk wanda ya shigo ƙasanmu da suna ya zo ya tada mana hankali, shi ko sai dai ya kai labari lahira.
Ƙwarai ku.
Sai dai ya kai labari lahira, ba dai ya koma inda aka fito shi. Wannan shine kira na ga matasa, su yi taka tsantsan da hilin daga. Su yi taka tsantsan da hilin daga, kamar suna ɗaukar risk ne bisa rayuwarsu.
Gaskiya ne.
Sa'an nan kuma kira ga mata.
Mata ba.
Mata ma, duk mijinka in ɗan ta'adda ne ka sani. Kuma ɗanka in yana shiga da huta, yana ya yi wasu abubuwa ko ya kawo wasu abubuwa gida da ka sani.
Haka ne.
To, ya kamata ka lura da wa ke zuwa wurin shi, wane lokaci yake huta, wane lokaci yake shigowa, me yake shigowa da shi.
Haka.
Duk ya kamata uwa dai mace ta gane da waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne.
Su yi jan hankali ga ɗiyansu, kada ka ga a baka kuɗi, wanda kuɗin da za a baka, ina ka ga gutsun zamana ka ci su?
Babu.
Tunda ka sa kanka ta'addanci.
Haka.
To, ko kuma a baka moto, ina ka ga abun gan zama ka hau moto, tunda ka sa kanka ta'addanci?
Haka.
To mata vraiment su ma suna da babbar taka rawa cikin abun sensibilisation.
Haka.
Kuma masu ba da gida ma ba ni gajiya da gan shi, dillallai.
To.
Kin ga dillallai na cikin unguwa, duka bone da su ake shi.
Haka. Gaskiya ne.
Sai an yi jan hankali. Tunda mutum ya zo yana neman gida, ya baka wata jika 100, jika 200, nemo min gida. Ya kamata ka ce mutumin ga ina ya hito, wane ne da zan ɗauka gida in bashi?
Wane ne shi?
Su wane ne za a yi ba gidan nan?
Gaskiya ne.
Eh mana, ya kamata duk wa'annan a lura da su.
Kwaɗayi mabuɗin wahala.
Mabuɗin wahala. To in ka bashi gidan nan ya zamana, tana yiwuwa in abun ya tashi, kai ma a ritsa da kai.
Haka ne.
Baka ja ma kanka masiba ba?
Ka ja ma kanka.
To, sa'an nan kuma da masu shaguna, a ja hankalinsu. Ka ga mutum, kin ga 'yan ta'adda ga, ni na ga wani da ya ce mini 'yan ta'adda suna iya sai burodi baguette guda jika 10.
Eh?
In suna jin yunwa ƙwarai.
Masha Allah. Abu bai yi ba.
Bai yi. To, yanzu in ka zo wurin mai shago, ka zo ka yi sayayya ta huta hankali, ya kamata a lura da kai ga ina ka hito, kai wane
ne? Wane ne kai, ina za ka, ina ka taho?
To, kin gani, ya kamata mata da matasa da masu shaguna da dillalai masu ba da gida, Duka a jayo, da talakawa na cikin unguwowi, a jayo hankalin kowa.
gidaje. Ana faɗakar da su, Ana jawabi.
faɗakar da su. To, duk in ka ga abun da baka yarda da shi ba, ka yi kira, ka gayi. Akwai lambobi wanda ake kira, wanda yake in ka yi kira da ba a kawo hidda ma ko dala. Akwai 280.
Haka.
Akwai 40 da 40.
Haka.
Kun gani, suna da yawa. Akwai 18, akwai 15, duk suna da yawa lambobin nan.
Gaskiya ne.
Kenan in ka gani, ka yi kira, ka gai, ka ce wallahi ni ga wani na gane shi, ban yarda da shi ba.
Ban yarda da shi ba.
Da masu ba da motoci haya, masu ba da motoci haya ma duk suna ciki.
Da masu shagunan sai da abinci.
Da masu shagunan sai da abinci. Duka suna ciki. Inda ka ga mutum wanda ka bai yarda da shi ba,
yana kashe kuɗi na hitar hankali.
Na hitar hankali.
Saboda kuɗin Turawa ne ke ba su, ba nasu ba ne. Haka ne.
Kin gane, su Allah ya riga ya sa daƙiƙai ne, sun riga sun ɓace.
Haka.
Sai dai mu yi musu fata cikin su waɗanda suke shiryuwa, Allah ya shiryo su su gano gaskiya.
Wanda ba shirya, Allah tarwatsar da su.
Allah ya mana maganin su.
Amin.
Allah ya mana maganin su. Kuma mutane su sa kansu wani abu cikin kansu. Nijar fa yanzu wallahi kan mage ya waye. Kuma mun hau turba ta gari.
Haka.
Wallahi babu wani mutum da zai zo ya sake mana tunani yanzu.
Gaskiya.
Sai dai mu ta faɗakar da juna, wanda bai gane bai gane. Amma fa ja da baya babu. Babu ja da baya.
Kenan kin ce 'yan hana ruwa gudu waɗanda suke bisa yanar gizo.
Wallahi su bari.
Su faɗi banza, su faɗi yoyi. In ji shugaba Alhaji Nasir Ibrahim ya ce soki burutsu.
Soki burutsu, 'yan wahala ne.
Gaskiya.
Kuma mu ta'addancin su ko soki burutsun su, mu avance ce wurin mu. Tiryan tiryan muke bin hanya.
Haka ne.
Eh mana, saboda nasu da suke yi.
An ce hassada da mai rabo taki.
Taki ce mana, mu baya hana mana mu tafi gaba, kuma baya hana mana mu faɗakar da wanda ba su gane ba.
Haka ne.
Mu yi kira, mu yi jan hankali, kuma mu yi jinjina ga ma'aikantanmu, tunda suna bisa turba ta kirki.
Haka.
Ko makaho da bai da ido ya san Nijar ta sake.
Wallahi.
Ya san Nijar ta sake.
A taɓa ma Nijar.
Ya san Nijar ta sake. Kowa ya sani.
Muna godiya uwa, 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 uwaye. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Za mu dawo wajen Alhaji Muhammadu Zakari, babban ɗan kishin ƙasa, cikakken ɗan ƙasa, kuma babban ɗan gwagwarmaya. Na ga bakinka sai motsi shi ka, akwai magana. To, bismillah, mun baka, ba da naka gudunmuwa.
Ai, Hajiya Maryama, kun kame
A shirya waɗanda za su yi magana. Ina son namiji biyu, mace biyu, in Buzanci mutum ya iya, in Zabarmanci, a gaggauce aka ƙare sai mu dawo sai mu ruhe.
Sarkin Abzin. Allah shi miki albarka.
Haka.
Amma kya kame aiki, ya za ni in ɗobo cikin maganganun 'yan uwana Ba'adare da kuma cikin maganganun Tonton Grand Frère da kuma cikin maganganun tsohuwa, ya za ni in ɗobo cikinsu? To Allah ya taimake mu.
Amin.
Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika. Allah shi raba mu da gushewar ni'ima.
Amin, amin, amin.
Shekarun baya aka samu wasu matasa a Faransa suka tashi suka yi jerin gwano. Meye dalilin jerin gwano? Suka ce ana taɓa musu uranium a Niger. Jikokinsu ko ɗiyansu ko su in sun taso me za su samu?
Haka.
To wannan ɗan Faransa kenan, kai kuma ɗan uwa ɗan Niger, kai da abin yake naka. Shi ga gudunmuwa da yake ba abin. To kai da abin yake naka, wace gudunmuwa ya kamata a ce ka ba da? Sai aka samu cewa ga hari an kawo muna, amma wa iyazu billahi, da na farkon da na biyun akwai complice.
Haka.
Kuma ɗan Niger. Kuma ita ƙasar ga tamu in aka wace ta, kai dai da ka ba da complice in, baka isa ka je Faransa ka zamna ba. Don su kallon da za su yi ma, kai da ka ba da haɗin kai aka wace naka, to kuma za su bari ka zo cikin nasu? Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Haka ne.
To Bahaushe ya ce naka naka ne.
Haka ne.
Ka riƙe shi da kyau.
Gaskiya.
An yi shekara da shekaru da Turawa suke biyan kuɗi don su riƙa samun labaru. Da tahiya ta yi tahiya, sai suka ga iya adadin labarin da suke son su samu, to ba su da kuɗin da za su kashewa, sai suka yi muna wannan.
Salula.
Aka yi WhatsApp, aka yi Viber, aka yi Imo, aka yi Facebook, aka yi Gmail, aka yi Twitter, aka yi Yahoo, da su Badoo, Tango, Lesbon, ga sunan dai. Ba su da iyaka. Ni zan sa crédit a cikin salulata in ɗauki mega, a turo 'yan ta'adda su zo su kashe min soja, in ɗauki salulata in ɗauki hoto in tura saman Facebook. Wancan na ba shi labari, bai biya ko dala ba. Kaga akwai matsala kenan. Yana da kyau ita wannan mu yi unhwani da ita a wani ɓangare? In suka turo suka zo muka kashe su, to mu ɗauki hoto mu tura musu, mu ce ba sai sun tambaye mu ba, abin da saƙon da suka turo muna mun gane, kuma ga sunan mun tura su lahira.